Mu barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a wannan sabon shiri na Gyara Kayanka. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a wannan sabon shiri na Gyara Kayanka. Shirin Gyara Kayanka shiri ne na musamman wanda ma'aikatar kula da ƙananan hukumomi ta jihar Zamfara ta ɗauki nauyin gabatarwa jama'a. To a wannan shiri na Gyara Kayanka mun leƙa sabuwar hukumar hana safara da fataucin miyagun ƙwayoyi da mutane, wadda mai daraja Gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun ya kafa a watan Agusta na shekarar da ta gabata ta 2020, domin sanin ayyukan hukumar da shirye-shiryen da take yi na kama aiki gadan-gadan. To kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, bari mu kalli wannan saƙo.
Ya Hajj. Ai kai nake son
Ai gari.
Ya Hajj. Samu na.
Wai Isa. Kai. Me ke so na zama ne, Isa? Wannan wanda wace irin rayuwa ce ne, Isa?
To mene ya Hajj?
Haba Isa. Wannan ba rayuwa ce mai kyau ba. Ba ku da aikin yi sai zaman banza, sai yawo a gari, sai zama bakin hanya, ku dinga roƙe-roƙe. Me amfani irin wannan? Wannan ba rayuwa ce mai, Isa. Ku dinga nutsuwa ko da shi, ku kama hankalin kanku. Ku tuna fa, kuma wata fa iyayen wasu ne fa. Amma wannan ba rayuwa ce mai kyau ba. Ina baka shawara, ka nutsu. Subhanallah, iyazu billahi. Isa, kaga, kula, magana ba nake maka ba. A'uzu billahi. Abu haka ya koma?
Ya Hajj.
Kaga, ka same ni a gida.
A'a, ya Hajj. Wani abu nake so a gurinka, amma ka fake sai zagi na kake yi. Sai ka kama can, ka kama can, kana zagi na. In za ka bani ka bani, in ba za ka ban ba shikenan.
Kana ji na?
Ina jin ka.
Isa, ka san takulele? To ka kiyaye takulele. Ba abokin yawon ka ba ne. Takulele da Lulu ba abokin yawon ka ba ne.
Aminai na ne.
Ka dinga nutsuwa.
Aminai na ne.
In ka ta hannun Lulu za ka hau sama ku haɗu wallahi.
Sama.
Kaga.
Jikin bene ne.
Kaga.
Na dubo ma ba komai.
Allah ya shirya. Allah ya shirya. Bari na dawo zan same ka. Kar ka samu damuwa.
Ya ci.
Ka bari in dawo yanzu uzuri ke shi. Zan je gun kure da kira naka Ne za mu haɗu sai na dawo.
Ya za mu fa haɗu ba.
Allah ya shirya.
Ka san ban da kyau. Wai mutane sai su zo suna gaya ma mutane maganganu da ba daɗi. In za ka ban harkar nan ka bani.
Wanda yanzu yaran yanzu ka haifi yaro ka haifi halinsa. Kaga wani uban yana iyaye yana yi, amma yana samun matsala da mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa ba za ta yadda ba. Kuma a zamanin da da ake da tarbiyya, ba ma kai uba ba, maƙocinka ma zai ɗanka faɗa, zai ga ɗanka yake yawo, zai gaya maka, ya ma yi wa yaron duka a waje. Amma yanzu fa wani abun ya fi wuce. Kowa ɗansa zai kula kai a ɗan naka ma, yadda na gaya muku dai, wallahi matarka uwar yaron sai ta kamar ka tsane shi. Saboda kana ƙoƙarin ka gyara tarbiyyar yaron, tana ƙoƙarin ta ɓaci. Shi kuma gyara yaro, tarbiyyar yaro ba za ta yiwu da duka ba. Dole sai dai ta yi da addu'a. Allah yana a yi da addu'a, Allah yana gyaggyarawa, yana abubuwa a cikin taimakon Allah sai ya gyaru. Amma dai lalle iyaye sai su jajirce. Ka rabu da ko uwa za ta kama cikas ko wani abin da za ka yi, ka sauke nauyin nan da Allah ya ce ku masu kiwo ne, kuma za a tambaye ku akan wannan kiwon naku.
Tabɗijan wannan mummunar halayya, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala da ya shirye mana da al'ummarmu. Ya kamata mu tambayi kanmu, menene ummul aba'isin taɓarɓarewar wannan rayuwa a yanzu? Wasu hanyoyi ne na gyara al'umma domin samun 'ya'ya na gari, domin gina al'umma ta gari? Gyara kayanka bai zamo sauke mu raba ba.
Kaga shan miyagun ƙwayoyi ya faru ne tun ma kafin a ƙirƙiro wannan hukuma ɗin.
Kamar ma in zan fara tun kafin ma a Najeriya ta samu 'yancin kanta. Turawa da suke mulkin mallaka suka gane cewa akwai matsalar shan miyagun ƙwayoyi a Najeriya, suka fara yin dokoki game da shan miyagun ƙwayoyi. Aka zo lokacin Major General Muhammadu Buhari ya ga cewa abubuwan ya yi yawa, aka sa hukunci na kisa na masu shan miyagun ƙwayoyi. Aka zo lokacin Babangida, hukumar United Nation, Majalisar Ɗinkin Duniya, daga cewa abun ya yawa a duniya, ta buƙaci membobinta, ƙasashe membobinta su ƙirƙiro hukumomi na hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. To haka dai aka dunga zuwa. Wannan abun ya faru ne ya nuna cewa kenan ba wai ma Najeriya ba, duk duniya kenan wannan matsala kenan ta yi yawa.
Ta zama ruwan dare.
Ta yi yawa. Za mu ga cewa irin kamar a ce shekara ta 2015 a ce an samu mutane wajen kusan mutum 20 sun haukace sanadiyar shan miyagun ƙwayoyi, waɗanda muke da ƙididdigar da muke da a hannu kenan.
A hannu kenan, banda ma ba ku sani.
Eh. A ce kuma shekara ta 2016 a ce an samu mutane wajen kusan 27.
Na'am, ƙarin bakwai.
Sun haukace. A ce kuma ta shekara 2017 a ce mutum 25 sun haukace. Sai ka ga kamar an samu raguwa, ba raguwa ba ne. Kaga wace shekara an samu 27. Wannan abun da ya sa ce ba raguwa ba, sai a ce maza 20 suka haukace, mata 5 suka haukace. Wanda duk a ƙididdigogin da muke da babu inda mata suka shigo ciki. Sai a wannan shekara ta 2017. To abin da ya sa na ce kenan ba a samu komawa baya ba.
Lalle.
Eh, saboda a ce mata sun shigo. Kuma za ka ga cewa a kowace shekara za ka ga ba mu taɓa samu a ce shekarar ga an samu, a ce an samu kaman ton kaman 27. A ce shekara mai zuwa ba za a samu 28 ko 29 ba. A kowace shekara yawa yake yi. To wannan abun kaga duk da yake akwai hanyoyi da dama da abubuwan zuwa gaba kila za a gano ta yadda abubuwan suke zuwa. So zai ga cewa gaskiya ana samun ci gaba ne na yawan shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, duk da hukumar lahiya suna nasu aiki, malaman addini suna nasu aiki, jami'an tsaro dukkansu ba na NDLEA ba kawai suna nasu aiki, amma dai gaskiya ci gaba ake samu. Gaskiya shigowar siyasa an samu ƙarin yawaitan masu shan miyagun ƙwayoyi a Najeriya. Gaskiya, magana ta gaskiya, an samu fiye da lokacin gwamnatin soja. To zai yiwu akwai rubabbun 'yan siyasa wanda ke da kamar nan jihar Zamfara, kaga muna da wasu 'yan jigaliya da ake kira turuwai.
'Yan bangan siyasar ba?
Eh, turuwai. In ka je Kano akwai 'yan ɗaukar amarya, akwai 'yan banga. In ka tafi Nasarawa State akwai 'yan Kabul, akwai 'yan Afghanistan. In ka tafi Gombe da Bauchi akwai 'yan sara suka. In ka tafi Sokoto akwai area boys. Kamar yadda ka sani Lagos akwai area boys. To za ka ga in ka tafi duka kowace jiha ka je akwai nasu matasa da suke cewa rayuwarsu ta ta'allaka ne wajen shan miyagun ƙwayoyi, ko da suna son su cimma wani burinsu. Akwai wata makaranta a jihar Zamfara da muka je da ni da mai martaba sarkin Anka, muka gabatar da wata kasida da ni da shi. Bancin mun gama ma kasida nan, sai wata yarinya aka dan nemi ko dan ko dan ƙarin bayani ko tambaya ko wani abu haka. Sai yarinya ta daga hannu ta ce, a makarantar mu nan in kun je da sassafe a student garden za ku ga kwalaben ƙwaya da aka sha da daddare, kuma makarantar mata ce.
Makarantar mata.
Eh, to ka gani abubuwan in aka ce me ke kawo haka, kamar yadda na ce na kawo batun 'yan siyasa, sannan kuma za a ga cewa yawaita ita kanta ƙwaya ta kawo yin haka nan, yawaita ƙwaya ɗin ma a ƙasa. Za a ga yanzu nan kamar yadda mutanen da muke da ɗin nan, wayannan 'yan ta'adda da ke cikin daji. Muna da bincike, muna nan mun fara bincike yanzu nan, kamar wasu na kamar masu zuwa ciro, masu ci mayi, masu yin Wood, katako.
Katako ba?
Muna da labari yanzu an ce suna kai musu ƙwaya, muna nan mun fara bincike kan shi, kaga an yi nisa kan wannan bincike ɗin.
Na'am.
An yi bincike. To kaga kuma zai kasance cewa wani waje ne da waje ne da za a ɓoye ƙwaya.
Na'am.
To za a ga kuma yawan kuɗi ma ya kawo haka nan. Yawan kuɗi ya kawo haka nan, ga kuma irin tallar da gidajen rediyo da talabijin kuke yi na giya.
To madalla. Sanin kowa ne cewa shaye-shaye na ɗaya daga cikin manyan matsalolin da muke fama da shi a cikin al'ummarmu. Shaye-shayen miyagun ƙwayoyi shine musabbabin gucewar hankalin bil'adama har ya kai ga aikata laifin saɓa wa addini da al'umma. Alal misali, mutum wanda ke kan hankalinsa, musulmi, kamili mai tunanin gobensa, ba zai ɗauki wuƙa ya yi wa ɗan uwansa yankan rago ba, ko kuma ya ɗauki bindiga ko wani mugun makami ya hallaka ɗan uwansa har lahira, face hankali da imaninsa sun guje daga tunaninsa, wanda hakan kuma yana faruwa ne sanadiyyar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Domin kawar da wannan mummunar aƙida, mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya ga ya dace ya kafa wannan hukuma domin yaƙi da waɗannan matsaloli da ke addabar al'ummarmu. Mejo Aliyu Muhammad mai ritaya shi ne mai ba gwamna na jihar Zamfara shawara kan hana fatauci da miyagun ƙwayoyi da safarar mutane, kuma ya yi mana ƙarin haske kan wannan batu.
Abin da kawo mu nan na farko shine mu zo mu gaishe ku kuma mu bayyana kanmu gare ku cewa mu mun zo daga hukumar hana shaye-shayen ƙwayoyi da fataucin jama'a, wadda mai girma gwamna ya kafa a August shekara ta wuce. Kamar ka sani, mai girma gwamna saboda basirarsa ya ga ya kamata kafa wannan hukuma saboda irin abubuwan da ke faruwa a jiha ta shaye-shayen ƙwayoyi da safarar jama'a, musamman ma irin waɗanga 'yan ɗaukan mutane da kuma masu yi cikin gida da waje har da matan aure. To an ka naɗa wannan, aka kafa wannan hukuma, kuma ya naɗa ni kan mataimaki mai ba shawara na musamman. Shi yasa muka zo nan mu bayyana kanmu gare ku kuma mu bi alfarma gare ku cewa ku tallata mu don jama'a su san an kafa wannan ma'aikatar. Da in ba da irin ku ba mutane ba za su sani ba. Don kuma wannan aiki na kowa ne, tun da ya shafi kowa da komi, tun da harkar al'ummata. Shi yasa muka zo nan muka gaishe ka, kuma muna fatan za ka yi aiki da mu, ka zanki ba mu lokaci muna zuwa ko muna advertising wajen ku don jama'a su amfana.
Mai girma mai ba gwamna shawara kan hana fataucin miyagun ƙwayoyi da safarar mutane, Major Aliyu Muhammad Maradun, a madadin hukumar gidan talabijin na Standard Voice, ina mai maku maraba da zuwa wannan tasha. Ina mai kuma farin ciki da nuna jin daɗi na musamman kan ƙirƙiro wannan hukuma da mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya yi domin ya hana wato tu'ammali da fataucin miyagun ƙwayoyi da kuma safarar mutane. Sanin kowa ne a wannan jiha da ma Najeriya baki ɗaya, babban matsalar da ke addaba al'umma a yanzu shine waɗannan matsalolin. Kuma wato naɗa ka a matsayin babban mai bashi shawara akan harkokin wannan hukuma zurfin tunani ne da mai daraja gwamna ya yi, musamman ganin irin kasancewarka gogaggen soja mai murabus wanda ya yi ayyuka wurare da dama na tabbatar da cewar an kawo tsaro da kwanciyar hankali a cikin al'umma. Haka kuma muna masu kira tare da ba da tabbaci ga al'umma cewa wannan gidan talabijin a shirye yake a kodayaushe, ƙofar shi a buɗe take ga ita wannan hukuma idan tana so ta gudanar da wani abu ko ta faɗakar da al'umma game da ayyukanta.
To.
To za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin namu zai ci gaba daga inda muka tsaya, sai a dakace mu.
Jama'a a kula, ya ku al'umma. Shaye-shaye ba abu ne mai kyau ba. Shaye-shaye abu ne mara kyau. Ina kautar da tunani, ina kautar da ilimi, ina kawo hatsaniya, ina kawo tashin hankali, ikan kawo mummunan fitina har a rasa ran wani. Me amfanin haka? In ka sha abun nan ina gushe ma tunani ko hankali. Ka je ka ga ubanka ba mutunci ko uwarka ba mutunci. Ka yi abun da bai kamata ba, ka ga wannan ba daidai ba ne. Ku tuna cewa ita duniya makaranta ce. Saboda haka ina mai tabbatar muku al'umma a kula da kyau. Ku iyaye ku kula da 'ya'yanku, ku ba su tarbiyya ta gari, ku hana su muyaguyen abokai. Duk inda za ku je ku sa ido a kansu, wala mace wala namiji. Shaye-shayen nan yanzu ya zama ruwan dare, ba ga namiji ba, ba ga mace ba. Me kai wannan masifa? A ce mace tana shaye-shaye, a ce namiji matashi yaro baligi da ƙarfinsa ba aikin yi ba sana'a yi, ya mai da shaye-shaye shine sana'arsa. Yayin fa da isha fa tunaninsa yakan gushe, iliminsa yakan gushe, babu komai a gabansa sai fitina. Saboda haka ina mai tabbatar muku al'umma a kula da kyau, a nutsu. Saboda haka wannan ina gaya al'umma gargaɗi ne, in kunne ya ji jiki ya tsira.
Kai, daga ina kake haka?
Mama kenan. Daga can flyover nan da aka zuba direct za ta kai ka Madina, daga nan na dawo.
Gaskiya ne.
Amma mama kin ban mamaki. Da tsakar dare haka ki zo ki ɗauki tsintsiya ki rinƙa shara kalan ki sharo kan 'ya'yan aljanu ki ja mana jafa'i.
Ya aka yi yaya?
Dan Allah dan Annabi ki tafi ki kwanta ki huta. Dare ne fa, ki duba ki ga yadda dare ya tsala.
Kai, dubi can. Wannan ba rana ba ce? Eh?
Gudun da babu tsira zama ya fi shi, don haka ya zama wajibi mu farka, mu yi dukkan mai yiwuwa mu yaƙi wannan mummunar aƙida tun ran gini tun ran zane. Lallai aƙidar shaye-shaye haramtaccen abu ne, rai guda ɗaya ne, ka yi dukkan mai yiwuwa ka kare lafiyarka da ta iyalanka domin gabanka.
To madalla. Kamar da muka faɗa tun daga farko cewa sai hankalin mutum ya gushe ne zai iya aikata aikin asha ko kuma mugun abu. Wanda hakan yana faruwa ne sanadiyyar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Professor Abdullahi Muhammad Wali Shinkafi, tsohon sakataren gwamnatin jihar Zamfara ne, ya yi mana ƙarin haske kan wannan batu.
Abin nan tarbiyya za ka iske shaye-shaye. Na yi magana wata rana da shugaban ƙasa ya zo. Na ce ana ta magana fighting corruption daidai ne, amma yanzu abin da ya kamata mu ƙarfafa mu fuskanta wallahi shine yaƙi da shaye-shaye. Saboda kai ka san ta'addancin da ake hankali bai ne. Duk ɗan adam wanda a bisa hankalin shi wallahi ba zai iya shi ba. Sai an yi hypnotizing ɗinka, sai an baka ƙwayoyi ka sha waɗanda baka bisa hankalinka.
Hankalinka ya gushe.
Yanzu zan baku ɗan misali. Wata rana a nan kusa da mu Kaduna an ɗauki wata mata. Aka zo fa aka yi ta haihu nan take nan inda ta haihu nan an kai rafin ɗinta, sannan an ka yanke ɗanta. Don Allah hankali na wannan? Sannan hankali na zuwa baka taɓa sanin mutum ba, baka taɓa gani ne ba, baka san da inda ya hito ba, ka zo kawai ka kunna mai wuta. Kashi 90 na duk hare-haren da an ka kai misali jihar Zamfara lokacin da muna nan, ni ɗin nan ni wallahi na zo wurin. In ma ana gamawa nan take kowane sahiki. Kuma muna ganin masifa da bala'in da muka gani. Mu kan mu ba mu tsammanin wani wuri in mun shiga mu hito. Ka iske mutum an kire mai kafa, ka iske wani bai halbuwa, an sa mashin nan, an sa mashin nan, an ɗaura, an ja shi, an raba shi. Ka san wannan hankali bai shi. Don haka hanyoyin da ake shigowa da ƙwayoyi da shaye-shaye dole in ba a yi blocking nasu ba, to duk yanda ka yi in an ka hidda mutum hankalin shi yana ma iya kallon ka ya ɗauki abin nan makami ya kashe ka a matsayin kana ɗan uwan shi ko kana ɗan gidansu ko wani abu. Don haka ina ganin lokaci ya yi da za mu zauna gwamnati ta fito da tsari.
To madalla, to bari mu kalli ta'adin da shaye-shaye kan haddasa ga bil'adama.
Mashaya miyagun ƙwayoyi suna faɗawa cikin haɗari da tsautsayin mutuwar sassan jiki Ko ma zama mahaukata. A nan an ɗaure waɗannan mashaya ne bisa ga halin da suka samu kansu a ciki a sanadiyyar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi kamar maganin tari na ruwa da kuma codeine, wanda ya zame musu ta'adi. Zama a cikin wannan wuri a wannan yari wani babban bala'i da ibtila'i ne ga kowane irin bil'adama, kuma bai dace ba. Wannan wani mashayi maganin tari ne wanda shan wannan maganin tarin ya zame masa jiki, kuma yake shan shi akai-akai ba lallai sai yana tari ba, wanda kuma har ya taɓa ƙwaƙwalwarsa da tunaninsa. An kamo shi ne a wani birni yana cikin taɓuwa, inda aka kawo shi wannan gida na kula da mashaya da masu taɓin hankali. A wannan gidan ana ɗaure mashayan da inkwa, kai ka ce wasu riƙaƙƙun 'yan fashi da makami ko kuma masu manyan laifuffuka a gidajen yari. Shan miyagun ƙwayoyin na buge mutum ya kuma taɓa masa ƙwaƙwalwa da tunani. Wani lokaci mashaya codeine sukan zama 'yan ta'adda. Dubi yadda mashayan suke kasancewa idan suka bugu. Wani abin baƙin ciki shine wannan matsalar a yanzu ta yi yawa, ta kuma mamaye al'ummarmu, ba maza ba, ba mata ba, kai har ma da matan aure. Masu yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi sun ce wannan matsala ta zame babba a cikin al'umma da dole a tashi a kanta, muddin dai ana son a kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya, tun ma ba arewan ƙasar nan ba.
It's not hard to find Nigeria's syrup girls either. Even religious women drink it. Campaigners who want codeine syrup banned believe the scale of this problem is massive.
In ana cewa sai ka samu namiji guda 100, 1000 kafin ka samu mace ɗaya, to yanzu ana nema a zama 30 100 ko 40 bisa 100. In ka samu namiji 100, sai ka samu mata 40. To in aka yi tafiya, aka yi tafiya, aka yi wasa, sai an koma 50-50, inda ka samu namiji 50 sai ka samu mace 50, saboda irin wannan abubuwa da yake ta haifar mana irin wannan. Saboda haka wannan shi ya haifar da wannan. Wannan illa da take haifarwa, na farko akwai, kamar da na bayani, akwai shaye-shayen da mutum yake jin ƙarfi kamar ɗan doki, ina canja masa, ina saka saurin hasala, saurin fushi. Yanzu nan sai ka gana rigima. Shi sa ka ji yau kullum abin da za ka ji shekara barkatai ba ka taɓa jinsa ba, amma yau kusan kullum wance ta ɗauki taɓarya ko ta ɗauki wuƙa ta soki saurayi, ko wancan garin wasa abokai, garin ƴar ƙaramin musu ya ɗauki makami ya soki wancan, ya bugi wancan, ya kashe wancan. Duk irin wannan su suke haifar da irin wa'annan. Waɗansu ka samu kuma ga nan wanda yake yanzu akwai wanda suke yin allurar da maganukan da suke sha, wasu illar wannan ya fi illar cutar HIV. Illar wannan gwara ma ta je ta yi wancan, domin zai kasance maganin da take sha ya ɓata jikinsu, ya ɓata yanayinsu, wanda yake babu wani, babu garkuwa, babu sauran garkuwa a tare da su. Babu wani abu da za ka ɗauka yau in yana zazzaɓi, za ka ɗauko maganin zazzaɓi ka bashi, ba zai ma aiki ba, domin wancan abin da yake sha ya karya garkuwar jikinsa gaba ɗaya, babu sauran wani abu da zai masa. Shi yasa za ka samu yaro in gyambo ya yi kullum ƙara gaba yake, yaƙi ya zo. Irin wannan abubuwan ga su nan suna ta faruwa. Yau ka ga wannan, in ka ga wannan, in ka ga wannan, na gobe sai ga na gobe na jibi ya fi na gobe, na jiya, na gobe ya fi na yau, na yau ya fi na jiya. Kullum abubuwan daɗa taɓa suke, daɗa lalacewa suke yi. Saboda haka wannan muna ganin wani abu ne wanda ya kamata a shigo ciki, ba abu ne wanda yake na hannu ɗaya ba, hannu ne na kowa da kowa.
Ya zama idan ba ka yi amfani da wannan abun ba, to akwai abubuwa da za ka ga shi wanda yake wannan, yake ta'ammali da irin wannan abun, za ka ga yana nunawa. Wani zai ce maka rashin lafiya ta kama shi, ko ya rinƙa buge-buge, ko ya rinƙa sabbatu, ko ya rinƙa duk wasu abubuwa waɗanda za su nuna cewa ya shiga cikin wani hali. Zai riƙa nuna sai ya samu wannan abu ya yi amfani da shi sannan zai samu sauƙin wannan matsala ɗin. To shine wannan irin group na irin waɗannan drugs ɗin suna nan waɗanda su suke haddasa irin wannan Matsaloli ta karya garkuwar jiki.
matsalolin ba? Haka ne.
Yawwa, sannan akwai kamar yadda na ce maka wasu groups na magungunan waɗanda su kuma abin da suke taɓawa kamar hanta.
Wanda za su, saboda yawan shan su da su waɗanda suke shan ƙwayoyin suke yi, za su haddasa lalacewar halittun da suke aiki a cikin hanta ɗin. Kuma za ka ga yawanci alamu gare su, za ka ga idanunsu sun yi ɗorawa haka. Alamu na cewa yawan shan abun ya har ya taɓa hannun hantar tasu.
To Allah ya kiyaye. Idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan mako. Don haka a madadin jagoran wannan shiri na Gyara Kayanka, Alhaji Ibrahim Dosara, da ma'aikatar kula da ƙananan hukumomi ƙarƙashin kwamishinanta Honorable Yahaya Chadogora, ni da na gabatar Fatima Ibrahim nake cewa mu haɗu a mako na gaba don ganin wani sabon shirin.